Allah shine Allah. Duk abin da za kusanci da Allah da shi, in babu ilimi a ciki, tabewa ne.
Gaskiya ne.
Rayuwa baki ɗaya in za a yi tare da Ubangiji shi da ilimi. Shanin Allah yana tafiya da ilimi ne.
Gaskiya ne.
Allah ba ya son jahilci. Kuma shi sa ke kira Alim. Sigar mubalaga ne. Allah bai sa zance ilimi zama wasa ba.
Na'am. Na'am.
Don kana da imani, Allah ya kaddara ka samu imani, baka neman ilimi ba, to barna za ka yi.
Gaskiya ne.
Kana gane karatun?
Na'am malam. Na'am.
Shi sa da kansa Allah zai tura annabi. Ya san manzala yana cikin mutane ne wanda ba su yi karatu ba. Sai ce huwallazi ba'atha fil ummiyina rasula.
Allahu akbar.
Ummiyun suna nan ba kuma ba ne shi mutane ba su taba yin karatu ba.
Na'am.
She ce da manzan Allah ikra. Duk abin da zai fara farko ya ce manzan Allah ikra. Ya ce ma ana bikare. Ashe shanin Allah za a gina shi ne da ilimi da sani.
Na'am.
Ba yadda za ka shiga shanin Allah ba da ilimi ba za ka yi barna ba. Kuma ka yi barnan sheka maka.
Subhanallah.
Don annabinsa da kansa ya ce ikra. Da ya ce ma ana bikarin bai saya ba. Shi ya nuna masa shi ya ci gaba da ilimi, ba zai yi ba nubuwan ba zai ba shi da ilimi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hawariyun Allah ne ya kira su.
Na'am.
Ya ce yayin da ya ce wa iz auhaitu ila hawariyin an aminu bi wa bi rasuli.
Na'am.
Yayin da Allah da kansa ya kira hawariyun su taimaka Nabi Isa. Su yi imani da shi, su yi imani da wa da Allahnsa. Shi suka imani. Imani na garanti sun ce kalu amanna. Mun yi imani, amma imanin ma washhad bi annana muslim. Kai Allah ka shaida ce mun sallama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba imani ya cika ba? To amma tun da ba karatun, shi suka ce da Annabi Isa, shin Ubangijinka zai iya soko mana abinci a daga kasa? A nan jahilci ya shigo.
To fa, na'am. Ce abinci haɗaɗɗe daga sama a sauko musu shi ƙasa.
A soko masu. A'a, su jahilci nan.
Eh, na'am.
Sun ce izkarar hawariyun, izkarar hawariyun ya Isa ibn hal yastati rabbuk. Farko jahilci kenan. Shin Ubangijinka, ba ce Ubangijinmu ba, sun imani fa an sallama masu.
Amma sai suka jingina mu kuma annabi.
Eh, ce Shin Ubangijinka
Na'am.
zai iya sauka wani ma'ida abinci daga sama? Imani ya tabbata, amma tun da ba ilimi, akwai haukan har yanzu.
Ba ilimi za. Na'am. Magana za ta zama ba seti.
Ba ma ai ba sai ce ai ya za a ce Ubangiji na Nabi Isa ne, kuma ina da ikon da zai yi.
Na. Na'am.
An san Allah za a fara wannan kalma?
Ina na.
To imani ba zai sa ka daina buge-buge ba, shi ya sirka da ilimi.
Da ilimi. Allahu akbar.
Kaga shi sa Annabi Isa bai yi shiru ba. Me ya ce da su? Yake cewa Ittaqullah.
Qala taqullaha. Na'am.
Allah mu zaka faɗa masu haka. Kalmar taqullaha bai mafasara shi ba. Kun yi tsoron Allah bana.
In kuntum mu'minin.
In ku iman da ku inda gaske ne, wani kalma za ku gaya ma Allah?
Allahu akbar.
Ya za ku gaya ce ubangijin ku zai iya sauka? Ma'ana abun ya wuce wajen Annabi Isa saboda ilimin da yake san da Allah. Ya ce taqullaha. Ya za ku ce Ubangiji na ba zai iya sauka da kun ji tsoron Allah mana?
Allahu akbar.
Shi matsayinsa yake hukunci a yanzu da su.
Eh, abu ne mai sauƙi a wajen Allah.
Abu ne mai sauƙi wurin Allah. Shi ce taqullaha, bai kara magana ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda ka duk abin da za a yi ilimi ba ilimi a cikin asara ce.
KTV3 tafarkin rayuwa.